النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايحك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 19 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 187 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 188. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna bil batili, ta hanya wadda ba ta gaskiya ba. Bai halatta ba ka ci dukiyar dan uwanka ta hanyar da baka da haƙƙi a ciki, ba kasuwanci kuka kulla ba, ba aiki ko leburanci yayi maka ba, ba gado ka ci ba, ba kyauta ya baka ba, haka kawai ta hanyar ƙwace ko sata ko dabara ko yaudara ko yankan aljihu ko wani abu makamancinsa, shine albatil. Ko ka karɓi rashawa, shine ma'anar wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami. Tudlu ma'tufun ala ta'kulu, sai zanto wala tudlu biha. Haka kuma kada ku mika dukiyoyi ila al hukami, zuwa ga masu mulki, li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithm, kawai dan ku ci dukiyar wani ɓangare na mutane ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Ka san baka da gaskiya, ka yi jayayyar haƙƙin wani naka ne, ka ɗauki kuɗi ka kai wajen alƙali domin ya ƙwato haƙƙin wani ya baka. To wannan an hana ku miƙa waɗannan kuɗaɗen zuwa ga masu mulki waɗanda za su ƙwato abin da ba naku ba su ba ku, shine wa tudlu biha, ai la tudlu biha, kada ku miƙa dukiyoyinku, sawa'un kuɗi ne, sawa'un plot ne, sawa'un wata hanya ce, ku ce za ku miƙa ilal hukami, zuwa ga masu mulki, masu hukunci, dai idan kun ba su wannan su danka muku haƙƙin da ba naku ba. Wa tudlu biha hukami litakulu fariqan, dan ku ce za ku ci dukiyar wani ɓangare min amwalin nas bil ismi, wato na mutane ta hanyar sako, bil ismi, ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Imam Tabari a cikin littafin sa na tafsiri da Ibn Abi Hatim sun ruwaito magana da sanadi wanda yake hasan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Ya faɗa wajen fassara wannan aya ya ce hadar rajulu yakunu alaihi malu, mutum da yake da dukiyar wani a kansa, ya karɓa a matsayin bashi, ko ya yi wa wani aiki bai bashi, ya kira wani ya masa leburanci bai bashi haƙƙinsa ba. Walaysa alaihi fihi bayyina, shi mutumin da dukiyar ka take wurinsa ba ya da hujja ko shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa ne, amma kai a karan kanka ka san haƙƙin wani na wurinka, sai dai shi ba ya da shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa. Fa yajhadul mala, wanda dukiyar ke kansa sai ya zo ya musu ya ce san ba dukiyar ba kuɗin wani aurina. Wa yukhasimuhum ila al-hukam, har sai hukuma ta kai zuwa ga wurin masu hukunci. Wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi, ya ko san akwai haƙƙin wani akai, amma ya bari aka je kotu. Wa qad alima annahu athimun, ya san sabo yake, amma duk da haka ya bari aka je wurin masu mulki, aka je kotu, kila ma ɗauki lauya ya bayar da cin hanci dan a tabbatar da haƙƙin wani a kansa. Mai irin wannan a kansa ne wannan aya ta sauka. Kun ga maganar Abdullahi dan Abbas wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da hoton abin da ayar take haskawa, sai ya zanto kamar yau ne abin yake faruwa. To da haka dukkan wanda ya je ba da cin hanci da a ƙwace haƙƙin wani a bashi, dukkan wanda ya je ba da cin hanci ga mai mulki dan ya ci gaba da danne dukiyar wani da ke wurinsa, dan mai hukunci ya yi hukunci, an wayi gari sakamako ya nuna a kotu cewa kai kake da gaskiya alhalin baka da ita, wannan abin bai nuna in ka ci ka ci halal ba. Hukuncin mai hukunci la yughayyiru halalan wa la yuharrimu halala.
La yuharrimu halalan wa la yuhallilu harama. Hukuncin mai hukunci bai isa ba ya haramta abin da da halal ne ko ya halatta abin da da haram ne. A zahiri ne kawai ya baka gaskiya, idan an je kiyama za a sake warware hukuncin kuma a kama ka da laifi. Da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da aka karɓa daga Ummu Salama, Allah shi kare da a gare ta. Manzon Allah ce innakum taktasimuna ilayya, yaso da dama kukan yi musu, kukan yi husuma, ku zo wurina, wane ce na bin wane bashi, wane ce ƙarya ne baya bi na. Wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'd, mai yiwa ɗaya yafi gwaninta wajen bayyana hujjarsa sama da ɗayan, yafi gwaninta wajen bayyana hujja, amma ba dan yana da hujjar ba, yana da baki raurau idan an je kotu, amma baya da gaskiya. Wancan ko mai gaskiya baya da baki, kila ba gidaje ne, kila ba wayayye ba ne, kila bai yi karatu ba, wannan kuma wayayye ne, dan binni ne, ya iya sassarrafa magana, sai ya je amfani da kitsa magana. Manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda ɗauki haƙƙin dan uwansa na bashi kawai dan na ji daɗin bakin sa, shi dan uwan ya kasa magana bai kuma kawo shaida ba, ballantana a tabbatar masa da haƙƙinsa. To duk wanda na bashi haƙƙin dan uwansa bi qaulihi kawai dan daɗin zancensa, fa inna ma aqta'u lahu qita'atan minan nari, ya tabbatar wani yanki na nauta na balgato na bashi, ya rige nashi ne ya karɓa ya ci ko kuma ya ki karɓa. Ma'ana manzon Allah bai san gaibu ba kenan. Dan haka za a zo wajensa mutane suna musu da juna, ɗaya mai gaskiya amma baya da baki, ɗaya mara gaskiya amma yana da baki. Ina hujja? Ba wanda yake da shaida akan abin da ya da'awa ko abin da ya kore. Kaga a nan gurin wanda ya fi iya bayyana dalilin sa shi za a ɗauka mai gaskiya. Da haka manzo Allah ce idan na ɗauki haƙƙin ɗan uwanka na baka, ka ko san baka cancanta ba kawai dan daɗin bakinka, wancan kuma ya kasa yin magana, to ka tabbatar wuta na baka, ya rage naka karɓa ka ci ko ka karɓa ba. Ina fata an fahimta. Ibn Kathir lokacin da ya kawo wannan aya, ya kawo wannan hadisi, sai ya ce fadallat hadhihi al-ayatu wa hadha al-hadithu ala anna hukm al-hakim la yughayyiru ash-shay'a fi nafs al-amr. Hukuncin mai hukunci bai isa ya canja wani abu wanda yake na hakikanin al'amari. Dan mai hukunci yayi son rai, dan mai hukunci ya karɓi cin hanci, ya faɗa abin da yake ba daidai ba, ba shi ke nuna abin ya canji ba. Gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ƙarya tana nan sunanta ƙarya. Duk fentin da aka wa ƙarya ba za ta zama gaskiya ba, duk yadda aka kushe gaskiya kuma ba za ta zama ƙarya ba. Kiyama sai a zo a sake, duk yadda aka wa gaskiya kushe ba za ta zama ƙarya ba, da haka kiyama sai a zo a sake bayani filla filla, daki daki. Fala yuhillu fi nafsi al-amri haraman huwa haram, wa la yuharrimu halalan huwa halal, wa innama huwa mulzamun fi adh-dhahiri, fa in tabaqa fi nafsi al-amri fa zaka, wa illa falil hakimi ajruhu wa ala al-muhtali wizruhu. Ibn Kasir ya ce dan haka gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ba abin da zai canja ta. Hukuncin mai hukunci da yayi idan ya dace da gaskiya to shikenan an samu yadda ake so. Idan bai dace da gaskiya ba yayi kuskure, to shi dai hukuncin yana nan a wurin Allah yadda yake a matsayinsa na gaskiya. Dan haka idan yayi kuskure bisa ga rashin sani ko bisa ga bayani da kai na baki, sai ya tabbatar ma da gaskiya, ya ce fa lil Hakim ajruhu, mai hukunci yana da lada tun da ijtihadi yayi, kai ne kai daɗin baki ya ɗauka kana da gaskiya, da haka ya tabbatar ma ba san raye ba. Wa alal muhtali mujru, shi kuwa wanda ya dabara yayi daɗin baki rawar zunubi yana nan akan su gobe kiyama. Ina fatan yanzu dai ma'anar ayat ta fito fili ta hanyar waɗannan asar da wannan hadisi da wancan asar na Abdullahi dan Abbas. Sai aya ta gaba, sai Allah shi ne.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Riwaya ta tabbata cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim daga Albara ibn Azib, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce mutanen Madina sun kasance a da idan sun je aikin hajji nasu na jahiliya sun dawo gida, to mutum baya shiga gida ta ƙofa, sai a yi masa wata sabuwar ƙofa ta bayan gida ya shigo. Haka suka tanfa, haka al'adarsu ta nuna musu, ko gargajiyarsu, ko mun gani iyaye da kakanni suna yi, haka suka yi riƙa yi. Mutum ba zai shiga ta ƙofa ba, wasu ko dai ya ketaro ta bayan katanga a sa masa wani tsani ya ketara ya shiga gida, ba zai shiga ta ƙofa ba, ko a yi masa wata sabuwar ƙofa ya shigo. Haka suka riƙa yi.
Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya dan magance waccan matsala ta su. Yace yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da al ahilla, wato jirajiran wata, jinjirin wata. Al ahilla jam'i ne na hilal. Al ahilla ala wazn af'ila ne, sai aka sanja masa fasali. Qul, ka ce da su, hiya mawaqitu lin-nas, su watanni Ubangiji ta'ala ya sanya su ne don tantance lokuta ga mutane, wal hajji, da kuma tantance lokacin aikin haji. Akwai wani asar ɗin daban da aka karɓo daga Abul Aliya, ɗaya daga cikin tabi'ai cikin masu tafsirin mutanen Madina, Abul Aliya Ar-Riyahi. Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirinsa, ya ce abin da ya iso gare mu mu tabi'ai daga wajen malaman mu sahabbai, an samu waɗansu ne suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai, suke cewa da shi, me yasa jinjirin wata idan ya fito sai ka gan shi siriri lokacin da yake sabon fitowa, sannan kuma yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, har ya je daren 14 ya kai makwarar girman sa kenan. Daga nan kuma sai ya rinka raguwa, ya rinka raguwa, har ya koma kankani kamar yadda ya fito a farkon lokacin fitowarsa. Suka tambaye manzo Allah me yasa haka take faruwa. Da Allah ya tashi bashi amsa sai aka yi musu uslubul Hakim. Uslubul Hakim, ka tambaye wani abu sai a baka wata amsa daban, dan abin da ka tambaya baya da amfani, sai a faɗa ma abin da yake da amfani. Shine yas'alunaka, suna tambayar ka anil ahilla, dangane da jirajiran wata, me yasa idan sun fito suna yan kanana, daga baya kuma su girma, kuma daga baya su koma yan kanana. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, hiya, su watanni da kuke gani ɗin nan, fitowarsu da karewar kowane wata, mawaqitu lin-nasi, lokuta ne aka sa dan amfanin mutane. Dan ta hanyar kirgen wata ne za a gane yau wane watansa 4 da haihuwa, wane watansa 5, wane watansa 6, wane wata 12 shekara kenan, yau wane ɗan shekara 7 ne ko ɗan shekara 8 ko ɗan shekara 40. Ba dan watanni ba da ba za a gane wannan. Ta hanyar watanni ne za ku yi yarjejeniya ta bashi, ga bashi na baka naira kaza bisa ga cewa za ka biya ni nan da kaza ga watan kaza, 15 ga watan Shawwal ko 25 ga watan Zulqa'ida ko Al-Muharram ko Rajab ko wani wata makamancin haka. Mawaqitu lin-nasi, cikin mu'amaloli na mutane, da abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amala, duk an sanya muku wannan. Ta hanyar fitowar wata ne mace idan mijinta wato ya mutu za a ce ta yi wata 4 da kwana 10, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Kaga in ba dan fitowar wata din ba da ba za a gane yau wata 4 da kwana 10 ba, domin ta hanyar haka ne ake gane lissafin kwanaki har a je ga wata kuma a san me aka yi, har a je ga shekaru. Mawaqitu lin-nasi kenan. Wal hajji, kuma ta hanyar watanni ne ake gane lokutan aikin haji, tunda za mu karanta a can gaba alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ta hanyar fitowar wata ne ake gane haka. Ta hanyar fitowar wata ne za a gane to wancan ɗin nan da mijinta ya sake ta, gashi ko tana yarinya karama bata fara al'ada ba, ko kuma a ta kai shekarun da ta daina al'ada, yanzu watan ta 3 shikenan ta kammala idda kenan. An gane ko? Wallahi ya isna min al-ma'id min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Dukkan su kaga wata 3 kenan. In ba dan fitowar wata bai zaka ga lissafa wata 3. To shine a madadin ku tsakuna cewa me yasa ya zama ƙarami daga baya ya zama babba daga baya ya zama ƙarami, ku gane hikimar da ta sa aka samu watanni shine wannan. Me yasa ya zama ƙarami, me yasa ya zama babba, kai me yasa ka zama ƙarami, me yasa kai ma ka zama babba, ko me yasa daga baya sai kai rauni? Ai wannan sunnatullahi ta'ala fil hayati. Allahu allazi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alim al-qadir. Ba ka ba ne ba, kowa da dan kankani ne yana cikin rauni sai zo ya ƙarfi daga baya sai ya koma rauni, shi ma watan haka ne. Lidilala ala annahu khalqun min khalqillahi la yastahiqqu al-ibada, dan a fahimci cewa halitta ne cikin halittun Allah. Ya ta'affar bi murur al-ayyami wal layali, yakan tasirantu ta hanyar wucewar yau da gobe. To tunda ko haka ne, ashe bai cancanta ya zama abin bauta ba ga waɗanda suke bautata masa. Ina fatan kun fahimta. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj, sai kuma ce wa laysa al-birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Amsa dangane da wancan abin da ya faru na hadisin Bara ibn Azib wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Da mutanen Madina in sun dawo daga aikin haji ba sa shiga gida ta ƙofa sai su shiga ta baya. Sai Allah ce wa laysal birru, ba ya daga cikin aikin da'a bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ku ce za ku zo wa gidaje ta bayan gida. Walakinnal birra man ittaqa, in kuna son aikin da'a a samu wanda yayi takawa.
To wannan shine aikin da'a. Wannan ku an riga.